Wannan babban matsala ce da kowa ke iya fuskanta ta, kuma sannan da kowa take damunsa. Wannan wace matsala ce? Matsala ce ta Telegram. Telegram za ka gani a wani lokacin ana turo maka bidiyoyi da audiyoyi da dukkanin dai sauran wasu file haka, za ka gani na maka auto download. To a wannan bidiyon za mu yi muku bayani akan yadda za ku magance wannan auto download daga Telegram. In har kana yin Telegram, ka bisa yanzu mutane da dama sun buɗe Telegram, amma dai a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi blocking ɗin wannan ya daina yi muku auto download na dukkan wani file ko hoto da aka turo. Kai tsaye za ka ga da zarar ka buɗe data ka, za ka gani ya maka downloading. Kar ka ga wajen hotuna, za ka gani ya maka downloading, wani sai gani ya masa downloading sama da 1000. To a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku magance wannan matsala. Kar ka manta dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech, ka danna alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da kallon bidiyon mu akai akai. Yau da fara, bayan ka shigo Telegram ɗinka, za ka yi clicking na wannan button ɗin guda uku da sama. Da zarar ka yi clicking ɗin su, to kai tsaye za ka zo zuwa nan ƙasa ne, sai mu zo zuwa setting ɗin nan. Yawwa, da zarar mun zo zuwa setting ɗin nan kamar haka, sai mu yo ƙasa. Bayan mun zo ƙasa, sai mu zo wannan data and storage ɗin nan kamar haka. Shi ma sai mu zo na wajen, ka gani shi ma automatic media download, ka gani kamar haka. Shi ma duk za mu zo mu cancel shi kamar haka, kamar haka. To kenan babu wani abu wanda zai ƙara zuwa ya yi mana download ɗin sai har ya ajiye mana su akan waya. Wannan ita ce nan hanya mai sauƙi da zaka iya magance wannan. Kar ka manta dan uwa, kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.